Kafin Annabi ya zama manzon Allah, bai gamsu da addinin da ake yi a Makka ba, saboda gumaka suke bauta, bai yadda ba. Sai ya tafi ƙasar Siriya, sai ya je ya koyo Kiristanci, sai ya zama shi Kiristanci yake yi. Saboda haka ya karanta a cikin littafi, an gane ko, a cikin littafin Linjila ya karanta duk irin sifar mala'ika da yadda yake zuwa da wahayi da yadda yake komai. To da manzon Allah ya masa bayani, sai ya ce, "Oh, ok, na gane." Sai ce, Wannan ai annamus," ce, "wannan mala'ikan nan da yake zuwa gurin Musa ne wannan." Sai manzon Allah ya shiru, ce, "Kuma mala'ikan da yake zuwa gurin Musa?" Ya ce, "Ƙwarai da gaske." Ice, "Da Allah zai sa ne tsawon rayuwa," tunda lokacin ya girma, ya tsufa tukub, ya makanci, ice, "da na taimake ka." Ya ce, "Musamman lokacin da mutanen garinku za su kore ka." Sai manzon Allah ya kallai, ya ce, "Wa za su kora?" Sai ce, "Kai ɗin za su kora." Sai ce, "Ni za a kora a Maka?" Ya ce, "Ƙwarai da gaske." Shine sai ya ce, "Ai babu wanda zai zo da irin abin da kake tafe da shi sai an yi adawa da shi, babu shi." To kaga kai yanzu da kake da'awa ta sunna, adawa da kai ai ashe asali ta samo kenan, saboda da'awar sunna ita ce take ɗora mutane akan littafin Allah da shari'a Annabi Muhammadu. Tun da muka zauna da ku, kuna tun mun karanto wasu waƙoƙi, mun ce su ne waƙoƙin shehuwa ne, su za ku riƙa bi. Kuna magana ake ta Allah ya ce, Annabi ya ce, Allah ya ce, Annabi ya ce, Allah ya ce, Annabi ya ce. To in dai za ka saɓi wannan da'awar, to ka sa ranka inuwa, dole kana da makiya cikin mutane da aljanu, shaiɗanin mutane da shaiɗanin aljanu, sai sun yi adawa, babu gaira babu sabab da ake cewa. Kuma sai sun riƙa ingizo wasu waɗanda suke wasu masu iko, wasu masu dukiya, wasu masu faɗa aji a gari, su zo su ce ka fa addabe su, ka dame su. Wasu su je su haɗa ka da DSS, wasu suna neman wata falta taka, wasu su zo su janye maka, su ce ma tunda an gane abin nashi ne, amma kore shi a gurin aiki. Duk gashi nan ba irin abin da mutum bai zai gani ba idan yana da'awa ta gaskiya. Amma wannan dalili ne na cewa sai ka ƙi yin da'awar gaskiya? A'a, Allah yana baka haƙuri, ci gaba. Annabawan da suka zo kafin manzon Allah, da shi kanshi manzon Allah ya fuskanci irin wannan. Allah ya ce masa, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli.
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل إن رب وإن رب ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل.
Ma yuqalu laka. Lirrusuli min qablika.
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك.
Allah ya ce, ma yuqalu laka, ba fa wani abu da za a gaya maka, illa ma qad qila lirrusuli min qablika, sai abin da aka gaya wa waɗannan manzannin da suka zo kafin ka. Da haka ba sabon abu ba ne ba. Kai ne yanzu tunda kai kake fuskantar shi kake jin sabo ne, amma an gaya wa Annabi Musa ya wuce, an gaya wa Annabi Isa ya wuce, an gaya wa Annabi Ibrahim ya wuce, an gaya wa Annabi Yusha, Annabi Harun, Annabi Sulaiman, Annabi Ismail, Annabi Yusuf, duk annabawan da ka sani sai da suka fuskanci irin wa'annan baƙaƙen maganganun na rashin mutunci. Allah ya ce, to ka yi haƙuri, fasbir kama sabar ulul azmi minar rusul. Yi haƙuri kamar yadda Annabi Nuhu ya yi haƙuri, kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi haƙuri, kamar yadda Annabi Musa ya yi haƙuri, kamar yadda Annabi Isa ya yi haƙuri, kai ma yi haƙuri. Innal aqibata lil muttaqin, kyakkyawar makoma ta masu tsoron Allah ce. Ina fatan mun gane. Akwai wasu hadisai da aka rawaito daga manzon Allah. Akwai hadisin Imam Muslim da Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ma minkum ahadun, duk cikin kuɗin nan babu wani mutum ɗaya, illa wa qad wukila lahu qarinun min aljinni, face sai da aka raba masa wani makoci daga cikin aljanu, yana da shaidani. Ba wani mutum ɗaya, in ji manzon Allah, da ba shi da shi. To tunda manzon Allah ya ce ba wani mutum ɗaya, sai sahabbai suka ce, haka ya Rasulullah? Sai manzon Allah ya ce, hanni ni ma an raba min nawa.
Ice walakin Allah a'anani alaihi fa aslama ko fa aslimu. An gane ko? Yace amma ni Allah ya taimake ni akan shi. In ka ce fa aslama, ya musulunta. Nawa ba arni ba ne, ba kafiri ba ne, ya musulunta. Ko kuma fa aslamu, ina kuɓuta daga fitintininsa. Ina fatan mun gane. Sai manzon Allah ya ce wala ya'muruni illa bi khairin, baya umarta ta da wani abun asha sai alheri. Shine kubutarwar da Allah ya wa manzon Allah. Amma kai duk lokacin da ka ji wani sharri ya fito ana umartar ka da shi, zuciyarka tana ingizo ka, tana ingizo ka, to wannan ƙarin din ne yake aikinsa a jikinka. To abin da zai maka aiki kai kuma a lokacin, tunda Allah ya sa kana da Qur'ani, ka fahimci dama akwai shi kuma akwai hanyar da ake bi a magance shi, sai ka maza karka a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To wannan a'uziyar kuma tana danna shi, tana ture shi, tana tunkuɗe shi. In Allah ya taimake ka ba kai gaza ba, bai fi ka jaruntaka ba, to sai ka fi ƙarfin shi. Amma idan ya fi ka jaruntaka, tun da shi shaiɗan jarumin gaske ne, babu jarumi kamar shaiɗan. Saboda shi shaiɗan daga cikin jarumtashi ba a ba shi cin hanci, ba ya karɓar cin hanci. Wallahi ko matarka za ka ɗauka ka ba shi, ba zai karɓa ba, saboda yana da target, yana aiki ne on target, target ne da shi a kanka. Da haka duk abin da za ka ɗebo ka ce ka ga Iblis, do Allah, do Allah, ga biliyan 10 ƙyale ni, a shi ba ruwan shi da ita. Sannan baya jin magiya. Ba za ka zo ka ce dan Allah ka gani ka tausaya mun mana, ka tausaya ka ni, wallahi rarrauna ne, ka ji tausayi na. A shi ba ruwan shi, ba yi da tausayi. Ina fatan mun gani. Kuma ba a wata yarjejeniya da shi ka ce to yanzu kaga abin da za a yi, ka ƙyale ni yanzu na gama sallan nan lami lafiya, an jima in ya so sai in je tamfal ɗin wata ɗin da cacar. A shi a nan gurin da target ɗin shi kawai ya ci. Ina fatan mun gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da ya san ba yadda za mu yi da shi, Allah bai taɓa cewa mu kai ƙarar shaiɗan gurin kowa ba. Sai Allah ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Na'am.
إنه هو السميع العليم.
Allah ya ce idan shaiɗan ya tsunkune ka da wani irin tsunkuni nashi, ya riƙa hankaɗa ka, kar ka ganin in ne yake tunkuɗa ka fa wurin da Allah ya hana ni. Allah ya ce fasta billah, maza shine faɗin wannan faɗin immediately da kaji wannan, ita ce wannan faɗin fa'ut ta'aqib kenan. Ai kana iya gane shaiɗan fa yana zuga ka, shaiɗan yana zuga ka, shaiɗan yana zuga ka. To Allah ya ce da kaji wannan zugar ta fara shiga zuciyarka, fasta billah, maza maza ka nemi tsarin Allah, saboda wallahi babu maganin shi sama da Allah. Shi ya san kayansa, shi ya halicce shi, shi ne ubangijin shi, shi zai iya kautan maka da shi. Kaman kare ne ya taso maka a unguwa, ka jefe shi ya ƙi guduwa, ka bi shi ya gudu ya dawo, kai menene ya dawo, me ya kamata ka yi? Ka ce da Allah jama'a wane ne mai karen nan ne? Ko ba haka ba ne ba? Da an nemo shi sai ya ce sai ka ga ya janye kayan shi, ko ba haka ba? To da ka nemi tsarin Allah sai Allah ya buge maka shedan. Saboda haka karkare ni wannan kalmar. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu mutane suna faɗa, wasu biyu, ɗaya yana faɗa, jijiyar shi ta nan tana kumbura, tana kumbura, fuskar shi, idan shi tulu tulu, fuskar shi ta yi jawur. Manzon Allah ya ce wannan shedan ya hau kan shi. Ya ce kuma na san kalmar da da zai faɗe ta da duk wannan hucin da yake ya sauka. Sahabban da suke kusa da manzon Allah, tunda shi baya kusa da manzon Allah, sai suka ce ya Rasulullah me zai faɗa? Sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ita zai faɗa. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ce bari mu je in gaya mai. Sai ya je ya ce manzon Allah ya ce ga kalmar da in ka faɗa za ka huce, amma tunda shaitan ɗin yana kan shi, sai ya ce saboda kun ganni mahaukaci ko? Bai faɗi kalmar ba. Saboda haka shaidan haka yake aiki a jikin ɗan adam, an gane ko?
To haka wata rana Sayyidina Abu Dharr, hadisin yana gurin Imamun Nasa'i, ya shigo masallaci sai ya zo ya zauna. Da ya zauna sai manzon Allah ya ce, "Kayi sallah, Abu Dharr?" Sai ya ce, "Ya Rasulullah, ban ba." Sai ce, "Tashi kai raka'a biyu." Kun ga gaisuwan masallaci kenan, wanda dukkan mu kusan, Allah ya kyauta, muna wuce gona da iri, amma ya kamata mu gyara. Ya kamata duk lokacin da mutum ya shigo masallaci, kafin ya zauna ya yi raka'a biyu da umarnin Annabi Muhammadu, tahiyyatul masjid. Hadisi ne ingantacce na Abu Qatada. Kar ka zauna sai ka yi raka'a biyu, ko a wanne lokaci ka shigo masallaci. Saboda haka ya kamata mu gyara. Hanni ma ina shigowa yanzu zauna gurin karatu ban yi ba ko? To in Allah yadda za mu gyara, insha Allah ta'ala. To sai Abu Dharr sai ya zauna sai bai ba. Sai manzon Allah ya ce, "Kayi sallah raka'a biyu da ka shigo masallaci ka zauna?" Sai ya ce, "Ban ba, ya Rasulullah." Sai ce, "Tashi kai." Sai ya tashi yayi. Da ya gama ya dawo, sai manzon Allah ya ce, "Hal ta'awwazta billahi min sharri shayatinil insi wal jin? Ka nemi tsarin Allah daga sharrin shaidanin mutum da na aljan?" Sai ce, "Ya Rasulullah, wa hal lil insi shaytan? Mutum dama shi ma akwai shaidan a cikin shi?" Sai manzo Allah ya ce, "Akwai mana." Ya ce, "Ai yafi na aljani sharri ma shi." Me yasa? Sai malamai suka ce saboda shi shaidanin aljani da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka hada shi da Allah. Shi ko mutum kana a'udhu billahi minash shaitanir rajim din yana ka gama dai, kai dai mu tafi da Allah, ga wannan role ɗin ka gama, ga ta da Allah, riƙi haba da Allah. Gane ko? Kun ga shi ya ba fi me, ya fi abin nan, ya fi shaidan na abin nan. To shine Allah madaukakin sarki yake abin nan din Annabi sallallahu alaihi wasallam: kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftarun. Sai Allah ya karasa: walitasgha ilayhi af'idatu alladhina la yu'minun.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Allah ya ce kuma saboda wato alladhina la yu'minuna bil akhirah, waɗanda ba su imani da ranar lahira ba, tasgha ilaihi, su riƙa sauraron waɗannan wahayin na shaidan, wa'incan ƙayatattun zantukan da shaidan yake ƙayata ma batattu, 'yan bid'a ko masu sabo ko kafirai, yake kunna musu a kunne, yake yaudarar su da shi. Suwaye za su riƙa sauraron wa'innan zantukan nashi? Sai Allah ya ce alladhina la yu'minuna bil akhirati, su ne za su riƙa sauraro suna karkata zuwa ga wa'innan rudin na shaidan. Ba wanda zai karkata zuwa rudin shaidan, Allah ya ce asasan, sai wanda bai imani da ranar lahira ba. Amma wanda ya imani da ranar lahiran baya biye wa shaidan ne. La tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku riƙa bin wato tafarki da hanyoyi na shaidan, saboda in kuka bi, Allah ya ce zai riƙa umarni ne da alfasha da mummunan aiki. Innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Aikin shaidan kenan. In dai kaga ka aikata wata alfasha, to umarnin shaidan ne. In kaga ka aikata wani mummunan aiki, umarnin shaidan ne. Wallahu la ya'muru bil fahsha, shi ko Allah bai umarni da alfasha. To wa'inda za su riƙa ba da aran zuciyarsu da kunnuwansu su biye wa wannan zance mai rudi da jan hankali na yaudara ta shaidan, Allah ya ce su ne wa'inda ba su imani da ranar lahira ba. Wal yardahu, sannan kuma su zama suna yadda da shi. Wal yaqtarifu ma hum muqtarifun, kuma su zanto suna kwarfatar abin da suke kwarfatowa na zunubi na biye ma wannan wahayi na shaidan. Kenan duk mutumin da ya yi imani da Allah, ya yadda da Allah, to duk lokacin da shaidan ya kiraye shi ba zai ansa ba. Kar ka amsa kiran shaidan. La tattabi'u khutuwati shaitan, ku daina bin kiraye-kirayen shaidan da tafarki irin nashi. Kidnapping tafarkin shaidan ne, sata tafarkin shaidan ne, zalunci tafarkin shaidan ne, cin hanci da rashawa tafarkin shaidan ne, miyagun ɗabi'u, ƙarya, ayyukan sabo, dukkansu tafarkin shaidan ne. Allah ya ce kar ku biye masa, kar ku biye masa. In ya kira, in ya umarce ku ku saba masa, ku ce ba za a yi ba. Ina fatan mun gane. Saba ma shaidan wannan ibada ce a gurin Allah subhanahu wataala.
Biye ma shaidan kuma sabo ne.